Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan Nijar masu cirani a Libya. Wallahi ku canza tunani, don wannan wulaƙancin da Larabawa ke yi mana ya yi yawa. Abin da ya sa na yi wannan rubutun, yau ne wani Balarabe ya zo Mahata ya ɗauki wasu 'yan Nijar akan za su yi masa wani aiki ya biya su. Kawai da suka zo suka ga aikin, kawai sai suka ce ga abin da za a ba su ga aikin. Balaraben ya ce a'a, zan ba ku kaza. 'Yan Nijar ɗin suka ga aikin ya fi ƙarfin kuɗin da Balaraben ya ce musu, kawai sai suka ce da shi ka ɗan ƙara mana saboda aikin ya fi ƙarfin kuɗin da ka faɗa. Buɗar bakin wannan Balarabe kawai sai ya zage su, ya ce ku yi in kuna yi, in kuma ba ku yi ku ɓace min da gani. Su kuma 'yan Nijar ɗin da suka ga gaskiya aikin ya fi ƙarfin kuɗinsa suka ce sai dai su tafiyarsu. Shi kuma Balaraben da ya ga za su yi tafiyarsu sai ya ɗauko ƙaton ƙarfe ya koro su, yana ta zagin su da cin mutuncinsu kawai don sun ƙi su yi masa aiki kan jingar da bata yi musu ba. Shi ne nake kira ga matasa waɗanda ke son barin sana'arsu a gida don kawai su zo Libya, to su canza tunani, su shiga taitayinsu. Haka matasa waɗanda ke cikin Libya su farga, su san me suke, su kula da mutuncin kansu saboda mutunci ya fi komai. Libyar nan da kuke jin sunanta, to ku sani wallahi jinta ya fi ganinta. Wannan saƙo mun same shi daga Muktari Mamman wanda ya wallafa a shafin jaridar Walƙiya 24 a shafin Facebook. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya tsare mutuncinmu, ya tsare lafiyarmu, ya kare mutuncinmu a duk inda muke. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko a wannan shafi namu, ku danna subscribe domin samun rahoto a duk lokacin da muka wallafa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.
Da ku muke